Taskar VOA na wannan makon, ƙwararru a fannin kiwon lafiya a Najeriya suna ci gaba da ba mutane shawarar cin kayan abinci masu gina garkuwar jiki domin yaƙi da wasu cututtukan. Wata ƙungiya a Jos, Najeriya ta gudanar da gangamin yaƙi da matsalar fyaɗe cikin al'umma. Yayin da zaɓen Amurka yake ƙara karatowa, mun yi nazari kan 'yan takara biyu na manyan jam'iyyun ƙasar. Za kuma ku ga yadda kamfanonin fasaha ke ƙara azama wajen samar da tabarau mai fasahar zamani. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Taskar VOA daga birnin Washington DC. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC, muke fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu za mu buɗe taskar tamu. Ganin yadda har yanzu ba a kai ga samar da maganin cutar coronavirus ba, ƙwararru a fannin kiwon lafiya suna ci gaba da ba mutane shawarar cin kayan abinci masu gina garkuwar jiki domin yaƙi da wasu cututtukan. Sani Shu'aibu Malumfashi ya aiko mana da wannan rahoton daga Kaduna.
Annobar cutar coronavirus ta kawo sauye-sauye da dama ga yadda mutane ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum a faɗin duniya. Ɗaya daga cikin sauye-sauyen shine a ɓangaren abinci.
Idan aka duba sashen irin abincin gina jiki a jiki, amfanin shi ko illar shi a jiki, sai ga akwai irin rukuni biyu. Ɗaya wanda suka samu ƙiba saboda cin abinci isasshe gonanne, akwai kuma amma waɗanda suka samu ƙarancin abin sun zo da wani da ake cewa irin kamar mu ce kwashiorkor ko wani abu, amma bai kai ga haka ba, ɗan kaɗan akwai alamun irin waɗannan da suka irin taso. Mafi yawancin mutane sun zo da irin kamar ƙarancin irin abinci isasshe, saboda watakila akwai da yawa mu a sashen da muke da irin sai ga watakila ba su samu sararin an samu abincin da zai ci gaba da ginawa ba.
Sakamakon kullen da hukumomi suka bullo da shi don daƙile yaduwar cutar, kasuwanni a wurare da dama sun kasance a rufe. Abin da ya sa mutane da dama ba su iya samun kayan abinci mai gina jiki da suke buƙata.
Gaskiya wannan kullen ni ya kulle, ban da isasshen kuɗi a gida kuma ba isasshen abinci. Wato sai ya zamana abin da nake da shi a gida shine kawai nake ta ci. In ban da masara da doya da dai 'yan ƙananan abubuwan da ba za a samu ba, shine kawai nake da shi a gida. Amma kayan marmari da na saba da shi irin su lemo, gwanda, ayaba, musamman ma kifi, gaba ɗaya babu shi. In ka je kasuwa kowa na kulle.
Baya ga rashin samun kayan abinci masu gina garkuwar jiki a lokacin kullen, zaman gida da mutane suka yi shi ma ya yi tasiri ga yadda jikinsu ke sarrafa abincin da suke ci.
Sai ya zamana kawai tunda ban yin komai, ci nake kaman gara. Shi yasa ka ga na yi jiki haka.
Ƙwararru a fannin abinci mai gina jiki sun ce cin kayan abinci mai gina garkuwar jiki abu ne mai matuƙar alfanu, musamman a daidai wannan lokaci da ba a samu maganin cutar coronavirus ba.
Shawaran da za mu ba mutane, so ka samu abinci wanda zai gina maka ciki ya baka abin da kake so. In za ka ci wannan hatsin, ka wanke su, ka shanya su bushe, ka niƙa su, ka yi amfani da shi, za su baka duk abin da kake buƙata. Sannan in za ka ci abincin, ka tabbata ka haɗa da ganyayyaki. Akwai rama, akwai zogale, akwai alayyaho da kabeji da sauran wannan abubuwan ba su da tsada.
Ƙwararren ya kuma yi ƙarin bayani akan ire-iren kayan abinci masu sauƙin samu da mutane za su yi amfani da shi domin samarwa jikinsu garkuwa da suke buƙata daga kamuwa da wasu cututtuka.
Kamar vitamin C, kamar yadda muka yi bayani, abu ne wanda yake kullum kana buƙatar shi. Shi wannan da ake sayarwa a cikin kemis ba shi ake so ba. Lemu ƙwara ɗaya zai baka. Idan kana da abarba ko apple, inabi da makamancin waɗannan abubuwan, kai ko lemun tsami zaka matse cikin ruwa haka, ka ba kanka vitamin C.
Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta ce babu wani kayan abinci da zai iya kare mutum daga kamuwa da coronavirus ko kuma yin maganinta. Cin kayan abinci masu gina jiki zai taimaka wa jikunan mutane sosai wajen yaƙi da sauran cututtuka. Sani Shu'aibu Malumfashi daga Kaduna.
Matsalar fyaɗe matsala ce da ta zama ruwan dare a wasu sassa na Najeriya. A birnin Jos na jihar Filato, wata ƙungiya mai zaman kanta ta shirya wani tattaki domin wayar da kan mutane, musamman iyaye, kan yadda za su kula da 'ya'yansu mata don kare su daga masu fyaɗe. Ga Ilyasu Kasimu da rahoton.
'Yan ƙungiyar Damietta Peace Initiative kenan ke zazzaga unguwar Gangare a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, da saƙonsu na faɗakarwa. Duk da cewa sun aika da goron gayyata ga wurare daban-daban, hakan bai sa mutanen da suka zata za su halarta sun halarci wannan gangami nasu ba.
Kwai da kwarkwata domin yaƙi da wannan musiba na fyaɗe.
Duk da haka ba su karaya ba, ko yaya dai sun isar da saƙonsu.
Wannan abu yana mana zafi ne a cikin community mu saboda yana yawa, ƙananan yara ana raping ɗinsu, ba manya ba yara ba maza ba mata. Abin yana damuna, yana min ciwo.
Mun zaɓi wannan anguwan ne saboda abubuwan ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi sa muka ga wannan hanyar ne ya kamata mu bi don ganin mun ɗauki mataki.
Al'umma, don Allah mu farga, mu gyara 'ya'yayenmu.
For heaven's sake, me ya faru da tarbiyyarmu wanda sa ce a Najeriya yau an ma 'yar wata 3 fyaɗe, an ma tsohuwa 'yar shekara 85 fyaɗe? What happened to our values?
Idan 'yarmu ta fita yawo.
Maganar dai guda ce, dole a ɗauki batun hukunta waɗanda aka kama da laifin fyaɗe da muhimmanci.
Mun je police station, an je an ba ma jami'an tsaro bribe, cin hanci kenan, an ba su, sun sake mutum din. Sadda muka je Court of Appeal, mun je mun samu magistrate kafin aka samu case ɗin nan ya dan saya, amma duk da haka ma the case was weak.
Yanzu misali abin da faru a unguwa na Gangare, yanzu haka muna kesin to kusan wata kenan, amma yanzu a kai mu kotu ba. To me ake nufi kenan? Kuma a mu yan hakkin ne ba su a karɓa mana.
To dole mu fito don yaƙi da wannan musiba na fyaɗe.
Ƙarin yawan masu aikata fyaɗe a Najeriya, musamman cikin watannin baya-bayan nan, ya sa har wasu gwamnatoci a Najeriya suka ƙara tsaurara hukunci kan duk wanda aka kama da aikata wannan aika-aika da kowa yake alatar da shi.
Kashewan zai fi daɗi saboda su wayannan akwai ƙananan yaran da ko da manyan suna yi musu wannan fyaɗen don ba rayuwa suke yi ba wa'insu gaskiya wannan niyan kisa suke yi.
Ni na goyi baya in har an ma yarinyan fyaɗe har ta mutu a mishi hukuncin kisa, amma akwai yarinyan ban so hukuncin kisan ba.
Abin da ana yi a wannan rayuwar yanzu ba shi da daɗi, yayanmu suna lalacewa ba kanta, mu iyaye muna nan muna fama da asara. Abin da na gan kun tashi haka din yana da kyau, Ubangiji Allah ya sa jama'a su ji.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A lokacin da Angela Kpija, 'yar jarida a ƙasar Benin, ta rubuta a shafinta na Facebook cewa ta gaji da batun cin zarafi ta hanyar lalata a wurin aiki, an yi ta yaɗa saƙon a wurare da dama a yammacin Afirka, ba kawai a ƙasarta ba. Yanzu dai 'yar jaridar tana ƙarfafawa sauran mata gwiwa su fito don yaƙi da wannan matsalar. Ga fassarar rahoton Xavier Vagabond daga Benin.
Angela Kpeidja 'yar jarida ce ta fannin lafiya wacce ke aiki a babban gidan talabijin ɗin ƙasar Benin ORTB. Ta tayar da ƙura bayan da ta kafa wani saƙo a shafin Facebook a watan Mayu. Ta rubuta cewa cin zarafi ta hanyar yin lalata a wurin aiki a wannan lokaci ba babban laifi ake ɗaukansa ba, kuma yakan haifar da wulaƙanci kala-kala da ƙasƙantar da kai da kuma matsalar ƙwaƙwalwa. Ni na gaji. Sai ta fara wata ƙungiya ta yanar gizo da ake kira Kada Ku Ji Tsoro, wacce ke zama ƙungiyar tallafawa ta yanar gizo.
Après ma dénonciation,
Ta ce bayan da na yi Allah wadai na lura da cewa mata 3 cikin 5 ana cin zarafinsu a wurin aiki.
N'aie pas peur, c'est une association.
Kada Ku Ji Tsoro ƙungiya ce mai zaman kanta wacce ke son zama cibiyar sauraro ga dukkan mutane, dukkanin 'yan mata da ake ciwa zarafi da kuma ɗalibai, domin ba su taimako ta yadda za su gyara tunaninsu da kuma ta hanyar shari'a. Shafin Facebook da Twitter na ƙungiyar na ƙara samun mabiya. Ƙungiyar na baiwa masu amfani da yanar gizo damar bayyana abubuwan da ke damunsu, su kuma ƙalubalanci matsin lambar da ake musu tare da zama shaidu.
La jeune fille dans la société africaine, en tout cas.
Ta ce ƙaramar yarinya a Afirka, aƙalla a Benin, tana tsoron abin da al'umma za su faɗa a kanta, tana tsoron abin da za a ce.
Ina jin daɗin yadda aka fara faɗakarwa a daina jin rashin tsoro. Yanzu addu'ata ita ce kaɗai abin yi. Tasirinta baya ƙarewa. Masu fafutukar kare 'yancin mata sun ce suna sa ran cewa kalaman Angela Kpeju za su jagoranci kawo sauyi.
Même si ce n'est plus zéro harcèlement.
Ta ce ko da kuwa a ce babu cin zarafi, muna da tabbacin cewa cin zarafi zai yi ƙasa. Allah wadai da Angela ta yi, dole ya sauya wani abu kuma zai sauya. A wurin aiki, halin da ake ciki ya ma riga ya sauya. A farkon watan Mayu, bayan da suka haɗu da Angela, shugaban ƙasa Patrice Talon ya yi Allah wadai da cin zarafin lalata. A wata ganawa da ya yi da wasu manema labarai da kuma wasu jigajigan gwamnatinsa, Talon ya bayyana shirinsa na samar da sauyi a wuraren aiki ga mata. Ya kuma samar da hanya da za su rinka kai ƙara ba tare da tsoro ba.
A wata gasa ta masu kirkire-kirkire da UNICEF ta shirya a Najeriya, an samu matasan ƙasar 80,000 da suka gabatar da hanyoyin da suke ganin za su shawo kan matsalolin coronavirus da al'umma ke fuskanta. Waɗanda suka shiga gasar masu shekaru 14 zuwa 35 ne, cikinsu har da wani mutumin da fasahar shi ya ƙunshi amfani da hasken rana wajen samar da ruwa don yaƙar annobar. Ga fasarar rahoton Timothy Obiezu.
Chukwuma Nwachukwu, matashi ɗan shekaru 28, wanda fasahar da ya ƙirƙira ke ci gaba da aiki. Burinsa shine ya ƙirƙiri fasahar yin amfani da hasken rana don samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummar da ke garin Abuja da ba su damar samun ruwa mai tsafta.
I started developing the idea as soon as I saw my.
Ya ce, "Na fara tunanin yadda za a magance matsala da zarar na gani, na kuma kan yi wasu 'yan bincike-bincike don na fahimci yadda fasahar da zan ƙirƙira za ta amfanar da al'umma. Abin da ya fi tsaya min shine yadda za a samu mafita dawwamammiya kuma mai tasiri."
This solution is reliable, it is cost effective.
Nwachukwu yana cikin dubban matasa 'yan Najeriya da suka shiga shirin gasar UNICEF COVID-19 Innovation Challenge wanda aka ƙaddamar a watan Mayu aka kuma ci gaba har tsawon makonni 6. Kowane mako ana samun sabon wanda ya yi nasara a kan ƙirƙirar fasaha don samar da mafita ga al'umma a kan tasirin COVID-19 a Najeriya.
Imagine if a community.
Ya ce, "Ka yi tunanin idan wata al'umma mai yawan mutane sama da 2,000 suka samu ruwan sha mai kyau, wannan zai taimaka sosai wajen tabbatar da cewa mutane na irin waɗannan al'ummomi suna wanke hannayensu cikin sauƙi kuma ba sa yaɗa ƙwayar cutar." Sauran matasa masu fasahar ƙirƙira kamar Habiba Erinfolami, ɗalibar da ke karatun likita, ta ƙirƙiro kasuwar hada-hadar yanar gizo don masu siye da siyarwa na cikin gida. Ta ce, "Dalilin da ya sa muke barin mutane su yi sayayya kawai daga yankunansu shine ba ma son waɗanda ke kai saƙonni su yi nisa zuwa sauran yankunan, ta hakan za su saka kansu cikin hatsari." Mai gudanar da shirin Kolawole Ladejobi ya ce sabbin ƙirƙire-ƙirƙiren ya nuna yadda matasa za su iya ba da gudummawa a lokacin da ake cikin mawuyacin hali.
Many of us have underestimated the power of the youth in Nigeria.
Ya ce, "Da yawa daga cikinmu muna wasa da ƙarfin matasa a Najeriya.
This is evidence that the youth are ready to work and ready to cause a change in their families, in their communities, and as well cause a change
Wannan wata alama ce da ke nuni da cewa matasa a shirye suke su yi aiki kuma su kawo sauƙi mai kyau a cikin iyalansu da al'ummominsu da ma Najeriya baki ɗaya.
for Nigerians as well.
An yi ƙiyasin kimanin 'yan Najeriya miliyan 60 ne, ko kusan kashi ɗaya bisa uku na yawan 'yan ƙasar, ba sa samun tsaftataccen ruwan sha a cewar wata ƙungiya mai zaman kanta da ke ba da tallafin ruwan sha. A irin wannan lokaci da aka jaddada wanke hannu da tsafta, masu fasahar ƙirƙire-ƙirƙire na gasar UNICEF kamar su Chukwuma Nwachukwu da Habiba Erinfolami suna samar da fata mai kyau ga al'ummominsu.
Kuma sai zaɓen Amurka. A ranar 3 ga watan Nuwamba ne Amurkawa za su yi zaɓen shugaban ƙasa. Yayin da shugaba mai mulki ɗan Republican Donald Trump da wanda ake gani zai kara da shi daga jam'iyyar Democrat Joe Biden baki ɗaya za su fuskanci zaɓe mai sarƙaƙiya. Mike O'Sullivan ya yi nazari kan batun sake takarar shugaban mai ci. Ga kuma fassarar rahoton nasa.
Ikirarin da magoya bayan shugaba Donald Trump ke yi shine shugaban yana sauya akalan yadda ake tafiyar da siyasar ƙasar da kare kan iyakokinta haɗe da farfaɗo da burin da Amurkawa suka daɗe suna muradi.
It's probably never been a time when candidates are so different.
Ya ce, "Ina ga babu wani lokaci da aka taɓa samu da 'yan takara suka bambanta. Mu muna buƙatar doka da oda, su kuma ba sa so. Sannan muna buƙatar a ɗauki tsauraran matakan rufe kan iyakokinmu ta yadda mutane za su iya shigowa ta halattacciyar hanya da doka ta tanada." Sai dai a cewar abokin hamayyarsa na jam'iyyar Democrat, shugaban ba shi da sanin makamar aiki.
Dangerously incompetent
Ya ce mutum ne mai cike da haɗari da bai san siyasar duniya da ta cikin gida ba.
and leadership at home.
Shi dai Trump hamshakin mai kuɗi ne a fannin saye da sayar da gidaje, kuma fitacce ne a wani shirin talabijin. Sannan jama'a da dama sun nuna shakku a kansa a lokacin da ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a shekarar 2015. Ya kuma kada tsohuwar sakataren harkokin wajen Amurka Hillary Clinton, inda ya shammaci mutane ta hanyar samun miliyoyin Amurkawa da ke ƙaunarsa.
Disproportionately, they're blue collar workers.
Ya ce idan ka auna magoya bayan Trump zaka ga masu ƙananan ayyuka ne, ba su je kwaleji ba, amma kuma 'yan gani kasheninsa ne.
They do not have a college education. Their loyalty to Trump is fierce.
Shugaba Trump dai ya fuskanci zarge-zarge da suka hada da cewa ya riƙe wasu kuɗaɗen tallafin Ukraine domin neman a yi masa wata alfarma. Majalisar Wakilai ta tuhume shi da laifukan yin amfani da mukaminsa domin biyan bukatunsa da kuma yi wa majalisar dokoki katsalandan, abin da shugaba Trump ya ce duk bita da kullun siyasa ne, bayan da majalisar dattawa ta wanke shi daga zarge-zargen. Sai dai ya kuma fuskanci wani kalubalen.
Tonight, I want to speak with
Ya ce a wannan dare ina so na muku jawabi kan matakan da muke ɗauka da ba a taɓa ganin irinsu ba wajen yaƙi da cutar coronavirus. Yayin da adadin masu kamuwa da cutar ta coronavirus ke karuwa, farin jinin shugaban na ci gaba da raguwa. Baya ga haka sai kuma ga zanga-zanga da ta ɓarke a sassan ƙasar kan mutuwar wani Ba'amurke ɗan asalin Afirka hannun 'yan sanda, abin da ya sa shugaba Trump ya tura jami'an tsaron tarayya wasu birane domin kwantar da tarzomar.
I think that the coronavirus
Ta ce ina ga batun coronavirus ɗin nan ne ya ɓallo liƙin wasu damuwoyi da suka jima a zukatan mutane.
a lot of long festering sores.
Duk da cewa rahotanni na nuni da cewa Biden ne ke kan gaba a samun karbuwa, mafi akasarin magoya bayan Trump na ci gaba da nuna mai ƙauna.
And by and large, I think most Republicans have gotten the policies they wanted.
Ta ce idan ka kalli lamarin baki ɗaya, ina ga su 'yan Republican sun samu cimma burinsu, kamar na rage kuɗaɗen haraji, samun rinjaye a kotun koli, sannan suna son rage adadin bakin da ke shigowa ƙasar.
They wanted lower taxes. They wanted movement on the Supreme Court. For example, they wanted to cut down on
Sai dai wani abu da ka iya zama koma baya ga Trump shine yadda rahotanni ke nuna cewa tattalin arzikin Amurka na yin ƙasa, yayin kuma da jami'an lafiya ke hana yin tarukan jama'a. Abu mai kamar wuya ne a iya ganin irin shauƙin da aka saba gani daga jama'a a lokutan gangamin yaƙin neman zaɓe a kafafen sada zumunta, abin da wasu ke gani zai iya zama ƙalubale ga Trump a zaɓen wannan shekarar.
To duk da cewa Joe Biden yana gaban shugaba Trump a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, wajibi ne sai Biden ɗin ya tashi tsaye wajen haɗa kan jam'iyyar shi ta Republicans in dai yana son yin nasara a zaɓen na watan Nuwamba. Mike O'Sullivan ya haɗa rahoto a game da damarmaki da ƙalubalen da ke gaban Biden. Ga fassarar rahoton.
Shekarar zaɓe ta sake zagayowa kamar wasu da suka gabata. A daidai lokacin da jama'a ke fuskantar matsanancin rashin aikin yi, rikice-rikice da kuma fuskantar hatsarin kamuwa da cutar annobar coronavirus. Duka alamu na nuni da rashin nasarar shugaba Donald Trump a muhimman jihohi, inda a nan ne za a yanke hukunci a zaɓen na watan Nuwamba. Kuma waɗannan muhimman jihohin na ƙara faɗaɗa ga wasu jigajigan jam'iyyar Republican. Labari mai daɗin ji ga Joe Biden.
If you go back 10 years, I don't think
Shekaru 10 da suka gabata, ba na tsammanin za ka sami mutane da yawa da ke ganin za a yi fafatawa mai zafi a Arizona da Texas har ma da Georgia. To amma haka lamarin yake a wannan shekara.
Biden shi ne ya zama mataimakin shugaban ƙasa Barack Obama, haka kuma ya taka muhimmiyar rawa a gwamnatinsa. An zaɓi Biden a matsayin ɗan majalisar dattawa yana da shekara 29 da haihuwa, kuma ƙwararren ɗan siyasa ne.
I'm going to say something outrageous.
Zan faɗi wani abu muhimmi, na san yadda zan tafiyar da aikin gwamnati.
He is someone who's been through great tragedies in his life with the death of his first wife and daughter in a car accident.
Mutum ne da ya fuskanci munanan yanayi a rayuwarsa sakamakon mutuwar matarsa ta farko da 'yarsa a hatsarin mota. A shekara ta 2015 kuma ya rasa babban ɗansa Beau sakamakon cutar kansa. Mummunan yanayin da ya fuskanta da kuma daɗewarsa a muƙaman siyasa wataƙila su ne dalilin da ya sa masu adawa da shi a siyasa suke jin wahalar gwabzawa da ƙarfin gaske, kamar yadda suka yi ga 'yar takarar jam'iyyar Democrat da ta gabata.
Crooked Hillary.
Hillary Clinton ba ta da alƙibla, ku kawar da ita, ku kawar da ita. To sai dai ko magoya bayan Biden sun yarda da cewa bai da kwarjini, wanda hakan kan iya kasancewa wata matsala a cewar masu fashin baƙi.
He is bland, and
Bai da kuzari da kwarjini, kuma hakan zai iya kawo masa cikas fiye da Donald Trump. Abu ne da jama'a suke baiwa muhimmanci sosai wajen zaɓin shugaba. Biden ya sami tsallake gwagwarmayar zaɓen fidda gwani inda ya kada 'yan takara da dama.
Struggling against Bernie Sanders and Pete Buttigieg and Amy Klobuchar, that he truly is a moderate.
Ya yi gwagwarmaya da Bernie Sanders da Pete Buttigieg da Amy Klobuchar.
He is not a radical
Hakika yana da ƙwazo gwargwado, ba mai tsatsauran ra'ayin raba daidai ba ne. Zaɓin da zai yi na mai mara masa baya a zaɓen kan iya ƙarfafa nasararsa.
It's not going to change.
Ba zai sauya ɗimbin yawan masu zaɓe ba, amma yakan iya yin tasiri a tazarar ƙuri'u. Duk da haka, wasu masu zaɓe na cikin damuwa akan 'yan takarar wannan zaɓen.
There are a group of voters that have since become labeled as haters, and they are voters who don't like either candidate for president, but feel they have to vote.
Akwai wasu masu zaɓe da tuni suka shiga sahun 'yan ba ruwanmu, wato waɗanda ba sa son dukkan 'yan takarar biyu na shugaban ƙasa, to amma kuma suna jin wajibi ne su yi zaɓe. To amma wannan zaɓe ne na musamman, kuma kowace ƙuri'a tana da muhimmanci.
Masu rajin kare muhalli a Afirka ta Kudu sun shigar da ƙarar gwamnati da kamfanonin haƙar ma'adinai a kotu, inda suka buƙace su da biyan waɗanda suka kamu da cututtuka a sanadiyar dagwalon haƙar ma'adinai wanda ya gurɓata yanayi. Wata ƙungiya mai alaƙa da muhalli ta ce dagwalon da ke gurɓata yanayi a al'ummar ya haɗa da sinadarin uranium. Ga fassarar rahoton Franco Puglisi.
Wannan shine ragowar aikin haƙar zinari na kamfanin Mintalis. Mintalis dai kamfanin haƙar zinari ne na ƙasar Australia wanda aka yi ƙaran kamfanin tare da gwamnati gaban kotu saboda rashin share wurare da suka yi aikin haƙar zinari tare da gurɓata muhalli. Ƙungiyar masu rajin kare muhalli ta Federation for Sustainable Environment ita ce ta ɗauki batun ga shari'a.
We do not hold the directors ourselves criminally responsible, but we do ask for the court to order the government to take action against the directors.
Ta ce ba ma zargin daraktocin da aikata laifi, amma mun nemi kotu ta tilasta wa gwamnati ta ɗauki mataki akan daraktocin, a don haka muna sa ran cimma nasara.
So we hope to achieve a precedent.
A shekarar da ta gabata, kamfanin Mintalis ya sayar da hannun jarin kamfanin tare da barin muhallin cikin yanayi mara kyau. A halin da ake ciki kuma, ma'aikatar albarkatu da makamashi ta nemi gujewa doguwar shari'a kuma tana son ta ga an sasanta a wajen kotu.
We really would love to find a solution for the community, and we would love the mine to come back and work so that it can resolve the environmental challenges and also resolve the issue of illegal mining in that area, which has now become nuisance to the communities and everyone in the surrounding areas.
Ya ce lallai muna neman hanyar sasantawa da al'umma, kuma muna matukan so a dawo da aikin haƙar ma'adinai domin magance matsalolin muhalli. Hakanan a magance matsalar haƙar zinari ta barauniyar hanya a yankin, wanda yanzu ya zamanto matsala ga al'umma da duk waɗanda suke kewaye. Al'ummomin da ke kewaye irin su Tudor Shaft suna fuskantar gurɓatar muhalli daga ayyukan haƙar ma'adinai, a cewar Mariette Lefranc.
The radioactivity levels in this area significantly elevated.
Ta ce yanayin gurɓatan wurin na ƙaruwa ainun.
This community has been exposed for decades, more than a decade, to the dust fallout from the tailing storage facilities, the physical risk from open cast mining and blasting.
Waɗannan al'umma sun yi shekaru ko kuma sama da shekaru 10 za ka ga ƙura na faɗowa daga ma'ajiyar kayan aiki, wanda hakan haɗari ne daga ramuka da aka haƙa da ma ababen fashewa. Wasu mazauna yankin Tudor Shaft sun tashi sun koma wani wuri da ya fi kyau, amma an bar wasu da dama a baya.
There is no infrastructure, no water.
Ya ce babu wasu gine-gine, babu ruwa, babu wutar lantarki, kuma wannan al'umma ta kasance a nan tun shekarar 1995.
Mun yi ƙoƙarin haɗa kai da hukumomi daban-daban, amma yadda lamarin yake babu sa'a. Ba mu samu amsar buƙatarmu da muka miƙa ba ta sake mana wurin zama.
In regard to relocation.
Yanzu da ba a san abin da zai faru ba a wannan shari'a da 'yan rajin kare muhalli suka shigar. Gurɓatar muhalli a kewayen ɗaya daga cikin manyan wuraren haƙar zinari a duniya, da alamun babu shirin magance matsalar a nan kusa.
Sai kuma labarin fasaha. Samuwar wayoyin salula na zamani ya sauya ɗabi'un bil'adama. To ko tabaran ido mai fasahar zamani zai kasance babban abu nan gaba? Kamfanin Google ya gwada wannan fasahar da Google Glass shekaru 6 da suka gabata, amma abin bai shahara ba saboda dalilai na kare sirrin mutane. Amma kamfanoni manya da ƙanana a ƙasashe da dama suna ci gaba da ƙoƙarin ganin sun inganta wannan fasahar. Ga fassarar rahoton Elizabeth Lee.
Da farko dai akwai abin dannawa a yi rubutu, sai kuma allon da ake dangwalawa da yatsa. Wasu kamfanonin fasaha sun ce tabarau zai iya zama wata sabuwar fasaha mai zuwa, duk da cewa hakan bai faru ba ga tabarau na Google.
In the future, we won't.
Ta ce a nan gaba ba za mu dogara ba kaɗai ga wayoyin zamani idan muna batun fahimtar wannan duniya tamu. Saboda haka, wannan shine guzurin farko da muka yi wa kanmu gaba. Kamfanin Snap na Amurka ya saka jari akan wannan tabarau na kare rana na uku. Wannan tabarau ya fi waɗanda aka ƙera a baya. Yana da kyamarori uku. Ƙarshen saƙonsa yana kama wata wuta idan ana naɗar hoton bidiyo, ya kuma baiwa mai amfani da shi damar saka fasahar 3D a hoton bidiyon. Ko tsuntsu wanda ke da kyau sosai. Masu amfani da shi za su iya ɗaukar hoton bidiyo har na minti guda. A wata fasaha ta daban, tabarau na AM Glass na kamfanin Pacific Future da ke Hong Kong na baiwa masu zuwa wajen shaƙatawa su yi kallo ta hanyar ƙara girman abin da za su kalla. Lokacin da aka ƙaddamar da waɗannan tabarau masu fasaha dab da bikin Halloween, bikin da ake shigar ba da tsoro, wannan wajen shakatawar ya zamto abin tsoro sosai.
So there's a ghost everywhere.
Ya ce akwai fatalwa a ko'ina, sun haɗe da gine-gine na haƙiƙa. Ana amfani da wannan tabarau a wuraren shaƙatawa na kallo a ƙasashen China da Malaysia, waɗanda ke ƙunshe da wata na'ura a ciki. Waɗannan tabarau da ke ƙara girman abubuwa an ƙera su ne domin masu shekaru 12 zuwa sama, saboda nauyinsu da kuma girmansu. Tabarau da aka yi domin tsaro da kamfanin Gulton da ke Beijing ya samar, 'yan sanda za su iya amfani da su domin gano waɗanda ake zargi da aikata laifi.
He can set a
Ta ce ɗan sanda zai iya saita waɗanda yake nema, ya duba su a cikin taron mutane, ya kuma gano masu laifi cikin sauri.
crowded people and
Tabbas akwai damuwa ga batun keta haƙƙin mutane ga kowace irin na'ura da ta fito da kamarar ɗaukar hoto. Ɗaya kenan daga cikin dalilan da suka sa mutane suka ƙi amincewa da tabarau na Google. Har yanzu dai kamfanonin fasaha ƙanana da manya na ƙoƙarin ganin sun mayar da abubuwan da ake amfani da su na yau da kullum kamar tabarau su zamto na fasaha.
Masu kallo, iya abin da taskar tamu ta kunsa kenan a cikin shirin Taskar VOA na wannan makon. Zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu dama, za mu dawo da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Idan kuma akwai buƙatar sake kallon shirin Taskar VOA da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Muna miƙa godiya ga dukkanin masu kallon shirin Taskar VOA da ma duk waɗanda suka taimaka ta hanyoyi da dama har shirin ya zo gare ku. Daga nan birnin Washington DC kamar kullum, ni ce Aisha Mu'azu nake muku fatar alkhairi. Kada a manta a kiyaye wanke hannuwa akai-akai, sanya takunkumin rufe baki da hanci idan za a fita, kana a tuna cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ma'asalamu.